Yau take International Workers' Day, wato Ranar Ma'aikata ta Duniya. An ware ranar 1 ga watan Mayun kowace shekara domin girmamawa ga ma'aikata da kuma nuna mahimmancin gudunmawar da suke bayarwa ga ci gaban al'umma da kuma tattalin arziki. Wannan rana ta samo asali ne daga gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago, musamman abin da ya faru a Haymarket a birnin Chicago a shekarar 1886, inda ma'aikata suka yi zanga-zanga suna neman a rage musu awannin aiki zuwa awa 8 a rana. A ƙasashe da dama ana gudanar da gangami, jawabai da kuma bukukuwa a wannan rana domin ƙarfafawa ma'aikata gwiwa da kuma tattauna matsalolinsu. An fara bikin Ranar Ma'aikata ta Duniya a shekarar 1890 bayan ƙungiyar ma'aikata ta duniya, wato Second International, ta yanke shawara a shekarar 1889 cewa a fara bikin ranar 1 ga watan Mayu domin tunawa da zanga-zangar ma'aikata da ta faru a Chicago a shekarar 1886. Ko a nan Najeriya ana gudanar da bikin Ranar Ma'aikata a hukumance a kowane ranar 1 ga watan Mayu, inda tuni gwamnatin tarayya ta ayyana wannan rana a matsayin ranar hutun ƙasa baki ɗaya domin girmamawa ga ma'aikata da kuma ba su damar bayyana ra'ayoyinsu da kuma buƙatunsu. Ƙungiyoyin ƙwadago kamar Nigerian Labour Congress, wato NLC, da kuma Trade Union Congress, wato TUC, sukan shirya taruka ko gangami inda sukan taɓo batutuwa da suka shafi albashi, yanayin aiki da buƙatar kare haƙƙin ma'aikata da sauransu. Sai dai ga ma'aikatan Najeriya, wannan rana tana tuna musu da irin matsalolin da suke fuskanta, wanda suka haɗa da ƙarancin albashi da wahalar rayuwa, hauhawar farashin kayan masarufi da kuma wahala wajen aiki da kuma rashin ingantattun yanayin aiki da dai sauransu. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DW Hausa.